Nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwa wani sabon shirin na Tsokacin Mako. Maudu'in na yau maudu'i ne da ake ta cece kuce a kansa a shafukan sada zumunta. Maudu'i ne na cewa shin kuɗi ya fi digiri ko kuma digiri ya fi kuɗi? Za mu tattauna akan wannan batu, musamman za mu saka wani faifan bidiyo wanda wani bawan Allah, ba ma shi kaɗai ba, da shi da ire-irensa suke ta yaɗa cewa shin su a tunaninsu kuɗi ma kai ya fi digiri. Za mu sa wannan faifan bidiyo, za mu kuma yi tattauna a kai kuma mu yi tsokaci a kai. To za mu saka mu ji insha Allah.
Kuɗi ya fi kwalin digiri. Ka samu kuɗi ya fi ka samu digiri. Ni na faɗa, amma ban da zagi, ga hujjata. Shekara 4 ake ana koyan karatun digiri, amma kuma a gama a shekara 4 ko 8 ko ninkin haka ana neman aiki. In kuma an samu aikin, ba biyan buƙata, sai dai a yi wuru-wuru. In ka ga mutum ya samu kuɗi, kai ka san inda aka samu su. Amma sana'a, shekara 1 ko 2 ko 3 za ka iya ko ki koyi sana'a kuma ta riƙe ka. Walda ne, kafinta ne, a'a fenti ne, shushana ne, ga su nan bila adadin. Kuma a duk duniya akwai ƙarancin ɗaukar aiki, amma babu ƙarancin buƙatar masu sana'ar hannu, wato product and services. Saboda haka a sake tunani, matasa. Mu ma mun yi karatun, amma bai hana mu yi bige-bige don mu samu kuɗi, bige-bigen sana'a. Akwai sana'ar da muka iya a ƙasa.
To, bayan mun saurari wannan bidiyo, za mu ga cewa shi wannan bawan Allah ya gina kalamansa ne akan zato da za a iya cewa ta bature da cewa assumptions kusan guda uku ko huɗu. Na farko shine shi babban abin da bai gane ba shine ba abin da ya haɗa kuɗi da karatu. Abin da akwai abin da bature ke cewa wannan logical fallacy, kamar ka haɗa abubuwa guda biyu da ba su da haɗi. Kamar abin da masu malaman ina ga fiqh ne suke cewa qiyasu ma al-fariq. Shi kuɗi daban, digiri daban. Duk wanda ya je yin digiri, ka gani ko, duk wanda ya kama sana'a ko kasuwanci dama kuɗi ya je nema. Duk wanda kuma ya kama digiri, ya shiga digiri, character ne da learning, ilimi ya je nema. To kaga ba abin da suka haɗu. Kamar mutum ne ka ce me haɗin hula da wando? Kaga ai hula daban, ita rufe kai take, shi kuma wando kaga kafa yake rufewa da sauransu. To kaga ba su haɗu ba. Kamar yadda muka ce ba su haɗu ba, digiri daban, kuɗi daban. Tabbas kana iya cewa eh, ai wasu na zuwa digiri saboda idan suka gama digiri wata ana zuwa aiki da digiri a ɗan samu kuɗi. To amma wannan ribar ƙafa ne. Ya sha faruwa, za ga misali musamman a ƙasashen da suka ci gaba, za ga mutum ya je ya yi digiri, bayan ya yi digiri daga baya ya je ya gwada bai samu aiki ba, sai ya zo ya kai makaranta kotu ya ce ai makaranta sun koya masa abin da bai samu masa aiki ba. Kuma makaranta ce a in aka je kotu ya ga makaranta ta ci nasara. Saboda me? Sai a ce a ai ta makaranta dama bata maka alƙawarin cewa in ka gama digiri zaka samu aiki ba. Shi makaranta da ka zo ka kai digiri, mun ce za mu koya maka ilimi ne da kuma character, kuma mun koya maka wannan, kuma gashi nan ka samu ilimin. Wannan abin da ka je, in ma ilimin nan ka je ka kwanta ka yi bacci da shi ko ka yi amfani da shi, wannan kuma ruwanka ne, ba mu da wannan alƙawarin. Wannan kenan na farko kenan, assumption na farko kenan. Abu na biyu, shi a tunaninsa tunda ana daɗewa ba a samu aiki ba, musamman an gama, shi tunaninsa kawai ana yin digiri ne saboda a samu aiki. Shi tunaninsa kawai ai makasudin yin karatun digiri kawai a samu aiki, a samu kuɗi. Saboda haka tunda ana daɗewa ba a samu aiki ba, kawai babu haka. Kuma ba shine makasudin digiri ba. Kamar yadda muka ce, makasudin digiri shine ya wanke maka ƙwaƙwalwa, ya saka ka tunani mai kyau, ka samu ilimi, ka samu character. Wannan shine. Abu na gaba da zato na gaba shine shi tunaninsa ai idan ma mutum na aikin gwamnati ba zai samu wani kuɗi ba, musamman masu yawa, sai dai in ɓarawo ne ko kuma ya yi sata. Shi abin da yake tunani kenan, kuma ba haka ba ne. Ma'aikatan gwamnati ba hana su su yi kasuwanci ba. Kai inda ma aka hana ɗin, za ga an halatta wa mutum ya je ya noma. Kai ko ba haka ba ma mutum zai gadon arziki ai, ko ba gaskiya ba? Mutum zai iya zuwa yana aikin gwamnati kuma mahaifinsa mai kuɗi ne, ya rasu ya bar masa gado, ya gaji arziki. To za ka ce wai duk mutumin da ya samu arziki a harkar aikin gwamnati kamar ɓarawo ne? Zato na gaba shine shi a tunaninsa wai idan ka shiga sana'a, ka kama shushana, haddasa ya kama da misalin shushana fa, ya ce wai in ka shiga shushana, ka shiga harkar plumber, wai shekara ɗaya biyu za ka samu rufin asiri. Tsakanin da Allah, yanzu a dai Najeriyance, a unguwa unguwa unguwa, plumber nawa ka sani a shekara ɗaya biyu ya samu jari ya gina gida ko ya sai mota? Ko kuma shushana nawa ka sani a shekara ɗaya biyu ya tara kuɗin da zai gina gida ko wani abu? To kaga wannan zato ne kawai dai, a zance ne na kawai. To tsokaci da za mu ce a tsokaci, za mu yi tsokaci uku akan wannan magana. Tsokaci na farko shine, shin irin wannan bawan Allah da ire-irensa suna nan suna ta kushe digiri, suna cewa kada a yi digiri, kada a yi digiri, amma kuma su fa shi digirin nan da masters da PhD digiri na farko da na biyu da na uku da suka yi, shi ya ba su dama fa suka je ƙasashen da suka je. Wani za ga yanzu wannan din yana Washington DC, wancan za ga yana Ingila, wancan za ga yana California, wancan yana kaza. Kuma da suka je harkar visa interview da waye, digirin nan fa shi ya taimaka musu wajen samun visa har yasa suka zama yan nan ƙasashen Amurka. To me yasa? Shin wai mugunta ne? Allah na tuba, mugunta ne ko keta yasa su sun yi amfani da digiri sun yi nasarar rayuwa, kuma suna nema su ce mutane kada su yi?
To, wannan tambaya da zamu musu kenan na farko. Abu na biyu shine mu sani cewa fa rashin ilimin nan da rashin karatun nan, kuma zaka iya cewa rashin digiri, shi ya ja mana makoma baya, ba ma a Najeriyance ba, musamman arewacin Najeriya. Yanzu nisan da 'yan kudu suka mana, yanzu zaka ko talauci ne, zaka ga duk ƙasa abin nan jihohin da basu muhimmanta da ilimi ba, zaka su ne koma baya akan jihohin da suka martaba ilimi. Yanzu misali za a baka, za ga cewa 'yan kudu nawa ne suke zuwa, saboda sun san cewa mu ba ma karatu 'yan arewa. Duk da dai yanzu an farka ana ta yi, musamman jihohin Zamfara da sauran irin jihohin da ba sa karatu a wancan lokacin. Mutane nawa ne 'yan kudu, Yarabawa suka zo suka yi amfani da injin ɗin Zamfara, suka je suka samu arziki, suka je suka samu aikin gwamnatin federal government, suka samu kaza kaza. Saboda haka dole mu farka arewa. Rashin ilimi ya jawo mana cima koma baya. Wayannan kuma mutane suna mana naƙasu. Ku kun je kun yi amfani da digiri, kun zo kuma kuna kushe digiri ɗin. Wannan kuma gaskiya a ƙa'ida ba daidai ba ne. Akwai kuma wata falsafa na ƙarshe, tsokaci na ƙarshe, shi ne falsafa da ɗan tsokacin mako yake so ya bayar, shi ne ita a rayuwa ka nemi ilimi. Ko da ilimin nan baka yi amfani da shi wajen aiki ba, zai taimake ka wajen sana'ar da kake. In ma kasuwanci kake, za ga da ɗan kasuwa wanda ya yi digiri tsakanin da Allah da wanda bai yi digiri ba, za ka sun sha bamban. Kai ko ma me kake yi, za ga ɗan kasuwa idan yana da digiri, za ga zai tunanin ya za a yi ma ya inganta kasuwancin nasa, ya mai da shi yana production, yana kaza. Za ga 'yan kasuwanmu da yawa, Allah mun tuba, za ga dillalai ne, zuwa suke kawai su a ba su kaya daga China ko daga kaza, kawai suna siyarwa. To za ga idan mutum ɗan kasuwa musamman yayi digiri, za ga yana tunanin to ya za a yi shi ma idan atamfa ce, maimakon ya je ya riƙa siyowa daga China, ya za a yi shi ma ya kamfanin atamfa a Najeriya ko ya kamfanin kaza. To kaga irin wannan ci gaba ne wanda mu misali idan kai digiri, wannan zai baka dama ka iya wannan abin nan ɗin. To akwai kuma wani tsokaci a wani muhawara shi ma da ake ta tafkawa a shafukan sada zumunta, shine shin ma wani digiri ɗin ya kamata mutum ya yi? Mutane da yawa sun fi cewa a'a, yanzu a zamanin nan kaza, kada ka yi digiri kaza, ka je ka yi engineering, kada ka yi kaza, kada ka yi kaza. Shi kuma ilimi kowanne ne yana da amfani, baka san kuma ranar da zai maka ba. Kuma shi idan mutum ya ce zai bi yarima a sha kiɗa, za ga cewa ilimin da yake shi yake tashi a yanzu, wataƙila za ka ga nan gaba a shekara 3 ko 4 ko 5 za ka ba shi yake tashi ba. Yanzu misali, a shekara 10 da suka wuce a arewacin Najeriya, musamman arewacin Najeriya, za ga cewa in ka karanta medicine kusan ruwa ta sha. Za ga cewa wanda suke karanta medicine za kan su gama karatu da yawa sun sai motoci, wasu ma sun yi aure, saboda gwamnatin jihohin arewa, musamman irin su Kano, Katsina da sauransu, suna ba su wasu allowance duk wata. To sai ga mutum na gama medicine, tun yana karatun ma ana ba shi kuɗi, yana gamawa kuma ga aiki nan na jiransa. To za ga kuma a yanzu zamanin nan ba haka ba ne. Yanzu za ga mutane suna zuwa suna karanta likitanci, wasu na gamawa ba su da aikin yi. Saboda abin da ya kamata mutum ya yi shine idan zai zaɓi course ɗin da zai karanta, ya duba ya ga cewa interest, yana da sha'awar course ɗin. To idan kana da interest, kana da sha'awa, to sai ka duba kuma abu da biyu, shin zaka iya? Za ga akwai abin da kana da interest a kansa amma ba za ka iya ba. Musamman kana so karanta kamar misali medicine amma baka iya biology ba, to kaga ba za ka iya ba, sai ka haƙura. To amma kana da interest, kana sha'awar abin, kuma za ka duba ka ga cewa za ka iya, to kawai ka shiga ka je ka yi. Wallahi baka san ranar da zai maka ba. Wani karatun kana kaman bashi da amfani, sai kuma wata za ga ya maka amfani. Yanzu misali za in bayar wannan iPhone ɗin da ake ta cewa ai ana ta cece kuce akan ta iPhone. Shi wanda ya ƙirƙiri iPhone ɗin, Steve Jobs, ya ce ɗaya daga cikin abin da ya taimaka masa wajen ƙirƙirar iPhone shine wani course da ya karanta a jami'a na koyon rubutu da ake yi na ake cewa calligraphy. Ya ce shi ya taimaka masa wajen ƙirƙirar iPhone. To kaga shi lokacin da yake wannan calligraphy ɗin bai san zai masa amfani ba sai nan gaba. Saboda haka dan Allah jama'a, mu dai muna ganin waɗannan mutane ba mu sani ba ko suna yi ne da zuciya ɗaya ko kuma wani kwangila suka ɗauko na ƙara danƙwafar da mu 'yan arewa. Saboda haka suna ta zuga mutane cewa kada a yi karatu. Wataƙila shi abin da suke faɗa yana aiki a America, saboda su wataƙila digiri a America da tsada da sauransu. Amma mu yanzu digiri alhamdulillahi ba wani tsada sosai, misali kamar yadda ake misali ka kamanta da Amurka. Saboda haka mutanen mu, don Allah mu shiga mu ilimi. Ilimi shi yake ɗaukaka mutum a duniya. Ko yanzu muna cikin knowledge based economy. Yanzu ƙasashen da suke juya duniya irin su Amurka da Ingila da Faransa da sauransu, ba kuɗi suka fi sauran ƙasashen ba. Wataƙila ma ƙasashen da suka fi kuɗi su ne ƙasashen Larabawa, amma rashin ilimi ya sa ƙasashen Larabawa nan dole su zo su duƙufa su rassana a gaban wayannan ƙasashen na Amurka da sauransu. Saboda me? Su wannan ƙasashen sun fi su technology, sun fi su ilimi. So da haka ilimi shine yake ɗaukaka mutum a duniya. Kuma kai kana musulmi ma kai ka sani ilimi tun in dai kana son tarihin musulunci zaka san ilimi fa shi ya ɗaukaka Annabi Adamu akan me? Mala'iku, har aka ce mala'iku su masa sujjada. Ilimi shi ya ɗaukaka musulunci. Misali Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da aka ce masa iqra, shi ya ɗaukaka shi akan me? Akan sauran mutane. Ko ba gaskiya ba? Alkur'ani ma mu'jizarsa ilimi ne. So da haka dan Allah dan Annabi, irin wa'annan mutanen su da sanin abin da suke faɗa, kuma su sani cewa magana suke faɗa yana da tasiri. Social media yana da ƙarfi.
Kada mutum ya riƙa amfani da social media ɗinsa wajen ya riƙa faɗan abubuwan da wataƙila a can Amurka suna aiki, mu kuma a nan a arewacin Najeriya, musamman arewacin Najeriya, za su ƙara don ƙofar da mu ne. A sanin mu ne shirin tsokacin mako shine takaitaccen zango. Mun tattauna akan wani bawan Allah, ba ma shi kaɗai ba, da ire-iren su da suke ta kushe digiri, suna cewa kawai a fito a nemi kuɗi, ko ba gaskiya ba. Suna nema su zuga mutane a shiga komai a bazama, kamar yadda 'yan kudu suka bazama a shiga yahoo yahoo da waye, kawai a fito neman kuɗi a bar ilimi, wanda kuma ilimin nan shine ginshiƙin rayuwa. Za mu takaita a nan, sai dai muna roƙon a mana liking, a mana sharing, a mana subscribing. Insha Allah shirin tsokacin mako zai tsaya a nan, sai kuma wani satin. Kafin nan jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.